Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.
Nijar. Batun rashin kuɗi da ake fama da shi a bankuna a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma batun sababbin kuɗin da za su fara yawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sakamakon yanayin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu dangane da waɗannan labaran da muke tafe da su a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda al'amuran suke tafiya a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin suna da mahimmanci matuƙa. Amma kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka al'amura da dama suna faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, masu daɗi da marasa daɗi. Sai dai a wannan lokacin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ƙorafi dangane da wahalar kuɗi da suke fama da ita a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a bankuna. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ta ƙorafi sakamakon yadda mutum da kuɗinsa amma ba zai ciri yadda yake so ba. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suka fara maganganu dangane da batun sabon kuɗin da za a fara aiki da su a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a yanzu haka sun ƙosa a fara amfani da kuɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan al'amarin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Hulɗar bankuna da masana harkokin tattalin arziki ne suka soma bayyana ra'ayoyinsu dangane da bashin kuɗi kimanin miliyan 50,000 na sefa da babban bankin tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ya baiwa babban bankin Nijar na Sonibank domin ceto bankin daga barazanar durƙushewa da yake fuskanta. Wakilin Yamai, Gazali Abdou Tasawa, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da aiko mana.
Dama dai yau da 'yan watanni kenan da waɗansu majiyoyi da ma waɗansu kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu suka dinga kwarmato labarin cewa babban bankin na ƙasa na Sonibank, wanda shine ke kula da biyan albashin mafi yawancin ma'aikatan gwamnati da kuma 'yan kasuwa suka fi yin hada-hadar kuɗi da shi, na fuskantar babbar matsalar ƙarancin kuɗi da taka iya kaiwa ga zame masa ummal haba'isan durƙushewarsa baki ɗaya idan dai har gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ba ta yi wata dabarar kawo masa ɗauki ba domin ceto shi. Sai dai a lokacin shugabannin babban bankin ƙasar ta Nijar sun musanta labarin. Ana cikin haka ne dai a wannan Litinin, kusan ba zato ba tsammani, aka samu labarin wannan rancen kuɗi da bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka na BOAD ya baiwa babban banki na ƙasar ta Nijar na Sonibank.
Kuma Malam Soli Abdullahi, masanin ilimin tattalin arziki a Nijar, ya bayyana wasu daga cikin dalilan da yake ganin sun taimaka ga jefa babban bankin ƙasar ta Nijar a cikin wannan hali.
Banki tana da ƙa'idodi wa'anda babbar cibiyar bankin tasu wadda ake cema BCEAO ta shin huɗa musu bisa kamata yadda ba da bashi, wa ya kamata a ba bashi, tsawon wani lokaci, bisa yawanci a harka ce ta kasuwanci ake ba da bashin. To sai zamanto ita wannan banki Sonibank ta jima ba ta bin wa'annan ƙa'idodi. Ta tana tahiya, to sai zamanto wannan abun ya damule.
Tuni dai ƙungiyar kula da kare haƙƙin kwastomomin bankuna a Nijar, ta bakin jagoranta Malam Kaka Mai Tawaya, ta bayyana gamsuwarta da wannan shaƙe na kuɗi da bankin na BOAD ya yi wa babban bankin ƙasar ta Nijar na Sonibank.
To, wannan tallafi ga ganin mu ya zo lokacin da aka son shi. Don saboda yanzu kowa ya sani Sonibank da kuɗinka in ka ce kana son miliyan 2 ko kuska 500, sai a ce ma a'a, ta ka komo nan da bakwai guda ko nan da kwana 3, sai ka koma kurɗe kurɗe, sai ka gama da sani cikin banki. Inda yanzu matsalolin da gare mu sake mutane suna ɗari ɗari da su aiki ga banki. Amma ga yanzu muna tsammanin in kuɗin nan sun shigo, kaga wannan matsala duka ta ƙare.